Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
‘Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da channels ɗina guda biyu mai suna Duniyar Hausa Novels da kuma Abba Effects World TV domin sauraron sababbin littattafan da na fara kawo muku. Kada dai ku manta da danna subscribe idan kun je tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Na gode.
Humaira lumshe idanuwanta ta yi saboda yadda take jin raɗaɗi a hannunta. Dr. Hafsa ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Kallon Humaira ta yi yayin da take duba drip ɗinta. Ta ce, "Sannu, ya jikin?" Humaira yatsuna fuska ta yi ta ce, "Alhamdulillah." Gaban Hafsa ne ya faɗi ganin yadda Humaira ta yatsuna fuska kamar Sa'id. Basarwa ta ta samu kujera ta zauna ta ce, "Kina da lambar wani daga gidanku a kira su?" Ɗaga kanta ta yi alamun i. Imran ne ya yi salama ya shigo, idanunsa na kan Humaira. Samun guri ya zauna yana faɗin, "Sannu Humaira." Humaira kallon shi tai tana tunanin a inda ta san shi. Ganin bata samu amsa ba ya sa ta kawar da idanunta daga kan shi ta ce, "Yauwa." Humaira lambar Hafiz ta bata ta ce, "Dakta, don Allah zan je bayi," ta faɗa tana shagwaɓe fuska. Dakta Hafsa hankalinta na ga maganin da take rubuta wa Imran ta ce, "Ina zuwa." Miƙa mishi takardar ta yi ta nufi inda Humaira take don cire mata drip ɗin. Ta kama hannunta kenan za ta cire sai ta ga shaidar da ta yi ma ‘yarta Jidda. Jikinta na rawa ta ce, "Jidda." Humaira jin ta ambaci Jidda ya sa ba ta waigo ba, ta ɗauka ko wani ne ya shigo. Dr. Hafsa hawaye na zuba a idanunta ta kalli Humaira. Humaira abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba, shi ya sa ta tsaya kallonta. Jin Dr. Hafsa ta rungume ta tana faɗin, "Alhamdulillah, yau Allah ya dawo min da ɗiyata gida. Allah ya karɓi addu'ar da muka daɗe muna yi shekara da shekaru." Ɗago da Humaira ta yi ta kalle ta, murmushi shimfiɗe a fuskarta, yayin da hawaye na bin kuncinta ta ce, "Jidda, ni ce mahaifiyarki, ni ce wacce ta tsuguna ta haife ki. Na neme ki sama ko ƙasa amma Allah bai sa zan gan ki ba." Humaira haɗe fuska ta ce, "Shin da gaske abin da kike faɗa min haka ne?" Dr. Hafsa ta ce, "Wallahi kuwa, kin gani?" Ta nuna mata shaidar hannunta ta ce, "Da hannu na nai miki wannan saboda irin wannan lokacin." Ta faɗa murmushi shimfiɗe a fuskarta. Humaira fuske drip ɗin ta duk da ta ji zafin cirewa. Ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon, hawaye na bin fuskarta. Ta ce, "Ni ba zan taɓa yarda da ke ba a matsayinki na mahaifiyata ba. Wallahi da na san zan haɗu da ke a wannan hospital ɗin, ko da wasa ba zan zo ba. Me na miki? Wane irin abu na aikata miki a ce kina haifata kika cillar, kika bar ni ina ta garari a rayuwata? Na ci ban ci ba, babu abin da ya shafe ki. Ba zan zauna a hospital ɗin nan ba wallahi." Ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Hafsa tana hawaye ta ce, "Ki faɗi duk abin da za ki faɗa a kaina Jidda. Ki sani ke mace ce, ina so ki ƙiyasta hakan kawai. Zan tafi na bar ki. Wallahi ko kaɗan ba da wata manufa na yar da ke ba. Ki min adalci ki saurare ni. Tun daga kan ciki har izuwa haifarki, na shiga cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali tsakanina da mijina da kuma family ɗina. Babu yanda zan iya ne saboda ke na rasa komai na rayuwa. Kin san neman da na miki kuwa? Na neme ki ‘yata yadda ba kya tsammani." Humaira rintse ido ta yi ta murɗe handle ɗin kenan. Ta ga Hafiz ya shigo, fuskarsa babu walwala. Kallon Humaira ya yi yayin da ita ma shi ɗin take kallo, ce je ki. Ya ce, "Je ki ba wa mahaifiyarki haƙuri ki kuma nemi gafararta." Ganin ya tsare ta da mayun idanunsa masu rikitar da ita ya sa ta shiga ciki. Kanta a ƙasa ta ce, "Ki yi haƙuri." Murmushi Dr. Hafsa ta yi ta kalli Hafiz ta ce, "Na gode." Kallon Hafiz sai ta ce, "Ina zuwa." Cike da girmamawa ya ce, "To." Hafsa tuni ta kira Sa'id ta shaida masa, cike da farin ciki Sa'id ya amsa da gashi nan zuwa hospital ɗin. Tuni Hafsa ta kira family ta shaida musu ganin Jidda. Kafin ka ce mai family sun cika hospital ɗin an zo ganin Jidda. Ai tun da Sa'id ya ga Humaira sai hankalinsa ya tashi. Saboda mugun kamar da take yi da mahaifiyarsa kamar ma har ta ɓaci. Duk wanda zai ganta sai an ce tana kama da marigayiya Hauwa. Sosai ya zub da hawaye tare da neman gafarar Humaira. Ita dai Humaira ba baka sai kunne. Kallon su kawai take yi tana faman rarraba idanu. Affan ya ce, "Mom, wannan ita ce wacce muka ce mun ganta ba ta jin magana." Arif ne ya kwashe da dariya ya ce, "Dama na faɗa maka tana ji, wulaƙanci ne kawai. To yanzu dai ga zahiri, ashe ma antinmu ce."
Hafiz dakatar da su ya ta hanyar cewar tabbas lokacin da kuka ganta ba ta jin magana, ba ƙarya muka yi ba. Kallo ne ya koma kan Hafiz ana jiran ƙarin bayani. Sallamar mai gari da mama ne ya katse mishi zancensa. Tuni aka fara kai gaisuwa a wajensa. Amsawa ya cikin girmamawa, tuni aka taru don zaman tattaunawa a kan lamarin Humaira. Mai gari bai ɓoye musu komai ba game da tsintar Humaira da suka yi, sannan ya kalle su cikin fushi ya ce, gaskiya ba ku yi wa yarinyar nan adalci ba. Ta yaya za ku yadda yarinya ta ta faman garari a rayuwarta? Babu karatun boko, babu na Arabic. Kallon Hafsa ya yi kanta a ƙasa ya ce wannan ba adalci ba ne. Duk abin da ya faru da ke ba ki da hujjar cewar kin yadda ita ne saboda wani dalilin ki na daban. Haka mai gari ya wanke su baki ɗayansu tare da yi musu nasiha mai shiga jiki. Na aka ɗugunzuma sai gidan Dr. Hafsa. Tun daga kan mai gari, Mama Hafiz, Humaira, kowa sakin baki yayi yana kallon gidan saboda yadda aka narka uban dukiya a cikin gidan. Gida ne na alfarma na gani na faɗa. Maryam tun da Sa'id ya kira ta a waya ya sanar da ita an ga Humaira, hankalinta ya gaza kwanciya. Shi yasa ta fito harabar gidan ta fara safa da Marwa. Ganin an wangale gate ya sa gabanta tsananta faɗuwa. Jin wani abu ta yi ya wuce da ƙarfin gaske ji kake muƙut. Yaƙe ta yi gani sun wuce main falo, ita da ma'aikatan gidan suka cika musu gaba da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Humaira tunda ta ga Maryam gabanta ya yanke ya faɗi ta kasa sukuni. Sosai aka nuna wa Humaira gatan da bata taɓa ganinsa ba. Imran yana zuwa ɗakin da aka kwantar da Humaira ya ga ba ta babu alamunta. Cike da tsoro da fargaba ya ɗauki waya ya kira Dr. Hafsa. Hafsa hannunta riƙe da na Humaira, ganin kiran Imran ya sa ta cewa oh wallahi sam na manta da Sanata Imran wanda ya kawo ki, bari ne masa bayani. Tashi sai ta ɗauki wayar tare da bashi haƙuri, nan ya tambaye ta ina mara lafiyar da ya kawo. A nan ne Hafsa ta kwashe komai ta faɗa masa. Imran ya kasa gaskata hakan, sosai ya farin ciki da jin wannan batun. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce yanzu kuna ina? Hafsa ta ce yanzu haka muna gida. Kashe kiran ya nufi parking space don zuwa gidan Dr. Hafsa. Tuni ya tabbatarwa da kanshi zai samu Humaira cikin sauƙi. Mai gari ne ya ce to mu za mu tafi Humaira, zan ba yayanku kayanki ya kawo miki. Mage kafaɗa ta ce ni zan bi ku. Hafiz shi kanshi ya san zai yi mugun missing ɗinta, amma yaya zai yi? Dole su haƙura da ita. Mai gari ya ce ai ba kin bar mu ba ne har abada, za ki rinƙa zuwa akai-akai. Raurautai da fuska ta ce ni gaskiya ba zan iya zama ba tare da ku ba. Hafsa da Sa'id kallon su suka tsaya yi sun rasa yadda za su yi da ita. Mai gari ne ya musu alama da kar su damu, za ta dawo zuwa anjima. Babu yadda suka iya amma ba haka suka so ba. Hafiz ganin fuskokin iyayen Humaira babu walwala ya ce ma mai gari baba ku yi gaba ina zuwa. Ba musu suka tafi suka bar shi a gidan. Kallon Humaira ya ce zo mu je waje zan yi magana da ke. Ba musu tafi bayansa suka samu wajen gadin suka zauna. Kallon ta ya ce haba Aisha, me yasa zaki ce dole sai kin bi mu? Ba ki ga iyayenki na tsananin buƙatar ki ba ne? Ki yi haƙuri ki zauna tare da su, insha Allahu anjima zan dawo kin ji? Kallon shi ta idanunta sun ciko da ruwan hawaye ta ce amma ya Hafiz zan daina ganin ka fa kuma ba zan ji daɗin hakan ba. Wani irin kallo ya jefe ta da shi ya ce ni kaina babu yanda zan iya Aisha. Amma rashin ki kusa da ni babbar illa ce. Ban san yaya zan yi da rashin ki kusa da ni ba, sai dai ina so ki sani a koda yaushe kina cikin zuciyata. Sosai Humaira ta ji daɗin wannan kalaman nasa ta ce insha Allahu zan zauna tare da su amma ka sani ruhina yana tattare da kai. Limshe idanuwansa ya ce Allah ya sa kar ki manta da ni. Murmushi ta ce ai idan har na manta da kaina ina mai tabbatar maka zan manta da kai. Murmushi ya mata ita ma ta maida mishi da martani. Imran tuni ya ƙame a zaune a cikin motarsa. Ganin Humaira ta faɗa tarkon wani shi ba shi ba. Imran sosai jikinsa ya sanyi but babu yadda ya iya. Baƙin glass ya ɗauko ya saka a fuskarsa saboda glass ɗin nan ya ɗauki fuskar tasa. Ya yi kyau matuƙa kamar ba ɗan shekara 35 ba, takunsa yake cikin ƙasaita da kamala. Ko kaɗan bai kalli inda su Humaira take ba. Tsayawa ya a balcony nan aka ba shi izinin shiga cikin main parlour ɗin. Sallama ya shiga kanshi a ƙasa tamkar wani sirikinsu. Amsawa suka yi cike da girmama juna. Dr. Hafsa ta ce sai ka ji abin al'ajabi. Murmushi ya kansa a ƙasa ya ce na yi mamakin jin hakan wallahi. Wai ta yaya ta ɓace muku har haka? Na taɓa ganin ta a wani ƙauye ba tun daga ranar ban ƙara ganin ta ba sai yau. Cike da al'ajabi suka kalli junansu. Wane gari kenan? Imran ya ce ba zan iya tunawa ba amma gaskiya an daɗe sosai. Hafsa cike da jimami ta ce labarin mai tsayi ne ba zan iya baka shi yanzu ba.
Gyaɗa kanshi yayi ya ce ba damuwa. Shiru yayi yana nazari, yana so ya ga Humaira amma ya rasa yadda zai yi. Kayan snacks ɗin da aka kawo masa bai ci komai ba. Ganin shirin ya yi yawa ya ɗago ya kalli Sa'id ya ce ya mai jikin kuwa? Ina fatan ta samu sauƙi. Hafsa ta ce jikin alhamdulillah, bari na ga kamar tana waje. Tashi ta don dubo ta, nan ta tarar da su suna zaune ita da Hafiz. Kallon su ta ce Jidda an zo gaishe da ke. Humaira kallon Hafiz sai ta ce bari na zo wanda ya bige ni ne. Murmushi ya mata ya ce ni ma gida za ni anjima ko gobe insha Allahu zan dawo. Ɓata fuska ta ce ba fa daɗewa zan yi ba. Miƙewa yana jifanta da wani irin kallo. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Lumshe idanuwansa ya ce kar ki damu, ai za mu yi waya ko? Gyaɗa kanta ta yi ta ce shi kenan, ka kular min da kanka. Murmushi ya ce insha Allah. Tafiya ya yi yayin da Humaira ta nufi cikin main falo kamar wata baƙuwa. Ko da yake baƙuwar ce. Tana shiga cikin idanunta suka sauka cikin idanun Imran. Sosai gaban ta ya mummunar faɗuwa. Yaƙe ta yi ta ƙarasa cikin falon ta zauna a ƙasa kusa da shi ta ce ina wuni. Ba tare da Imran ya amsa ba ya ce ya jikin naki? Taɓe baki Humaira ta ganin yadda yake wani feelings can ƙasan maƙoshi ta ce da sauƙi. Shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ce ma ɗan uwansa ƙala. Yayin da Humaira ita kuma tana ta faman wasa da yatsun hannunta. Miƙewa ta cikin sanyin muryarsa mai daɗin gaske ya ce, ina za ki? Humaira kanta a ƙasa ta ce ruwa zan ɗauko maka. Na ga snacks da drinks kawai aka ajiye maka. Murmushi ya yi wanda ainihin kyansa ya bayyana, shiru ya yi bai ce mata komai ba. Ita kuma Humaira ta nufi kicin don ɗauko masa ruwa. Tana dawowa ta samu cup ta zuba mishi ta miƙa masa cike da ladabi da biyayya. Karɓa ya yi har yana haɗawa da hannunta sosai Humaira ta tsorata, haɗi da zaro idanuwa. Cikin zuciyarta faɗi take anya wannan ba ɗan iska ba ne? Katse mata tunaninta ya ce Humaira wai baki gane ni ba? Kallon shi ta ga ita yake kallo sai ta yi sauri ta sadda kanta ƙasa. Kallon da ya jefe ta da shi ya saka ta kasala lokaci guda. Cikin sanyin murya ta ce ina maka kallo kamar na san ka amma na rasa inda na san ka. Imran ya ce tashi daga ƙasa ki dawo kujera. Maƙe kafaɗa ta ta ce a'a. Murmushi ya ce kin manta ni kenan, ni ne wanda kika yi min alƙawarin za ki aure ni duk rintsi duk wuya. Kuma kika yi min alƙawarin kasancewa da ni. Ni ne nan Imran wanda ya gina rayuwarsa da soyayyarki. Ina so ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki a cikin zuciyata. A zabure Humaira ta tashi, tuni hawaye suka fara zarya a kan kuncinta. Kallon shi ta yi, shi ma ɗin kallon ta yake duk da gaban shi ba ƙaramin faɗuwa yake yi ba. Ganin yadda ya yi gangancin faɗa mata abin da ke cikin zuciyarsa da wuri. Amma yaya zai yi? Ya kasa dannewa ne. Gwanda ta san da zamansa, in ba haka ba zai yi ma kansa sagegeduwa. Muryar Humaira na rawa ta ce ni ban ma kowa alƙawarin kaina ba, kuma ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba a rayuwata. Haɗa hannayenta ta waje guda ta ce don Allah ka rufa min asiri. Kar ka bari wani ya ji wannan magana, ni ina da wanda nake. Shiru ta yi ta kasa ƙara cewa, juyawa ta yi ta bar mishi falon. Ƙwaƙwalwar Imran ce ta tsaya cak ta daina aiki, jin kalaman Humaira na ƙarshe sosai ya tausaya wa kanshi, yana mai jin haushin kanshi. Ta yaya daga haɗuwarsu zai fayyace mata abin da ke ransa? Maimakon ya fara janta a jiki tukunna ya tura mata soyayyar shi, sannan sai ya faɗa mata sirrin zuciyarsa. Amma yanzu ya san ya kwafsa, ya san Humaira ba za ta taɓa sauraron sa ba. Ya daɗe a zaune sannan ya tashi ya fita ba tare da ya yi wa mutanen gidan sallama ba. Humaira tun da ta bar wajen corridor ta nufa, ta ma rasa ina za ta afka a cikin gidan, kasancewar ba ta san ko ina ba, ba ma ta san ɗakin da za ta zauna ba. Affan ne ya fito daga shi sai singlet da boxer, kunnen shi maƙale da earpiece, ya ce Anty Jidda ina za ki? Share hawayen fuskar da ta yi ta ce kwanciya nake so na yi kuma ban ga mom ba bare ta nuna min ɗakina. Affan ya ce ga room ɗinki can kusa da ɗakin mom, komai naki na ciki. Murmushi ta yi ta raɓa ta gaban shi ta wuce ɗakin da Affan ya nuna mata. Ta yi sallama ta shiga. Babban bedroom ne, komai akwai shi a ɗakin tun daga kan kayan gado da su fridge, wardrobe sai kuma toilet. Kallon tamfatsetsen royal bed ɗin ɗakin ta yi ganin har wani sheƙi yake yi. Hotunan ɗakin ta bi da kallo, nata ne amma tun tana yarinya aka ɗauka. Wasu ma har da Dr. Hafsa suka ɗauka a gidan Malam Habu. Nan take Humaira ta tuno da Malam Habu da irin adalcin da halaccin da ya yi mata a rayuwa. Bata san lokacin da ta fara hawaye ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.